Kamar da gani, wannan sabon Telegram bot ne ana samun kuɗi da shi. Kamar da gani, akwai $9.75 a yanzu haka. Kuma cikin bidiyon nan zan nuna muku yadda za ku yi kome, sannan ku shirya duk kuɗin da kuka samu zuwa ga account naku na Binance, kuma za a tura muku wannan kuɗin. Sannan kuma dai kamar da gani, an kalli talla ne sau 10, sannan an gayyaci mutane 21, sannan aka samu wannan kuɗin. Sannan kuma da task ɗin da aka yi. Task ɗin shine kamar ka shiga wasu channels na Telegram, kai subscription, abin nan, kai joining kai. To saboda haka dai ka tsaya ka kasance da ni, zan nuna maka yadda za ka yi komai dalla dalla a cikin wannan bidiyo. To da fari dai za ka taɓa sunan bidiyon da ka kallo kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka taɓa kan rubutun nan. Kana taɓa shi, to a cikin rubutun nan dai za ga gun da na ce maka ga link na register. Kai tsaye sai ka danna kan link ɗin. Kana danna kan link ɗin, za a buɗe maka Telegram ɗinka. A nan za ga kana da 0.00 your total balance. Sannan kuma nan za ga duk tallan da ka kalla, bidiyon da ka kalla. A nan kuma su ne task ɗin da kai, abin nan, task ɗin da kai. A nan kuma referrals da kai gaba ɗaya za su ringa nuna ma a nan. Saboda haka, ok, nan ma tallan ne. To saboda haka sai ka gangara ka yau ƙasa. A nan gashi na, idan ka duba daily micro task, kusan duk task da kai dai za ka samu 0.10 cent. Idan ka yi task guda 10 kenan, za ka samu $1. Saboda haka yanzu bara mu dan gwada yi ko kaɗan ne daga cikinsu. Za ka danna start da yake nan wajen kamar haka. Yawwa, bayan ka danna shi, za ka ɗan jira kamar ya ɗau irin second 10 ko 15. A taƙaice dai kawai sai an nuna ma wannan "Task complete, you have earned kaza". Saboda haka sai ka danna close. Na danna close, sai ka dawo baya kamar haka. Za ka gashi nan yana girgawa, sai bayan 24 hours kenan za ka samu daman da za ka sake yin wannan task ɗin. Saboda haka dai haka za ka bi ka danna kowannensu ɗaya bayan ɗaya. Yawwa, bayan dai ka gama yin task ɗin gaba ɗaya, yawwa, idan ka dawo sama za ka ga gashi nan kana da 1.6. Wannan ke nuna cewa task ɗin sun kai 16 kenan, tunda kowanne za ka samu 10 10 cent. Sannan kuma gashi nan dai dukkan su sai bayan 24 hours za ka samu daman da za ka sake yin su. Dama daily task ne, kullum za a baka daman da za ka yi. Sannan kuma yanzu sai ka danna nan wurin watch ad, za ka kalli bidiyo ne guda har 10, daga ɗaya har 10, shi ma za a ƙara ma point a nan. Yawwa, bayan bidiyon ya kai ƙarshe, sai ka danna nan wurin click to get the reward. Saboda haka za ka danna continue da yake nan ƙasa. Bayan ka danna shi, gashi don ka duba ka samu 0.04, shi bai kai wancan ba. Saboda haka sai ka danna close, sannan sai ka ƙara dawowa baya, sai ka ƙara danna kan bidiyon kamar haka. Gashi nan dai anan idan ka duba an sa 1 to 10. Saboda haka haka za ka ci gaba da dannawa sai ya kai 10. Yawwa, bayan ka gama kallon videos ɗin, idan ka duba yanzu dai ya koma 10 to 10. Sannan kuma gashi ka samu wannan $2. Saboda haka haka za ka ci gaba da yi. Sannan kuma hanya ta gaba da za ka bi ka ƙara samun kuɗi da shi application ɗin, wannan bot ɗin kai, za ka gangara ka yo ƙasa. Bayan ka yo ƙasa can ƙarshe za ga invite, sai ka danna invite ɗin kamar haka. Sannan sai ka danna nan wurin copy. Kana danna copy ɗin kamar haka, yanzu gashi ka yi copy link ɗinka. Saboda haka sai ka tura wa abokanka ta WhatsApp ne ko Facebook ne, duk ta inda kake so dai. Duk wanda ya bi link ɗin ya zo ya buɗe account, to kai tsaye za ka fara samun wannan, za ka samu reward, za a ƙara ma kuɗi kenan. Sannan kuma da zarar mutanen da ka gayyata sun kai 20, sannan kuma nan ka samu dalan da ya kai 5. Don ka duba, koma baka gayyaci kowa ba, a rana za ka samu $2. To kaga kenan kana da buƙatan kwana 3 kacal za ka samu $6. To amma dai duk da haka suna da buƙatan ka gayyaci mutane at least guda 20 kafin nan ka iya withdraw. Saboda haka za ka danna wurin withdraw kamar haka. Bayan ka danna withdraw, sannan sai ka danna nan wurin select payment method. Yanzu sai ka zaɓi Binance ko Payoneer da dai sauransu, ya dai danganta kawai da ta inda kake son tura kuɗi. Misali, za ka danna kan Binance kamar haka. In ka zaɓi Binance, Binance dai abinda suke da buƙata shine UID, shine yake matsayin account number kenan. Saboda haka za ka shiga cikin Binance ɗinka, sai ka ɗau UID, sannan ka pasting a nan. A nan kuma sai ka rubuta adadin kuɗin da kake son cirewa, sannan ka danna submit request. Ka danna submit request dai, shi kenan za a tura ma wannan kuɗin a Binance ɗinka ko a Payoneer, ya dai danganta da account wannan, ya dai danganta da payment method ɗin da ka zaɓa. Sannan kuma kafin su tura maka kuɗin zai iya ɗaukan 24 hours.
Idan kana son samun referrals masu yawa, to ka kalli bidiyon nan da ya fito maka kan screen nan. Mun nuna yadda ake samun referrals masu yawa kuma cikin 24 hours.